Ko kun san cewa akwai yadda za ku kula da lafiyar ƙwaƙwalwar yaranku tun kafin ku haife su? Bari in muku bayani. Idan mace tana so ta ɗauki ciki, lokacin da kika shirya kika san cewa kina so ki ɗauki ciki, akwai abin da ake kira prenatal care. Abubuwan da ya kamata a ɗora ki kai da shawarin da ya kamata a baki kafin ki ɗauki ciki. Daga ciki, abin da zai taimaka ma development na ƙwaƙwalwar yaron ki shine shan folic acid. So ba wai dole sai mai ciki ne kaɗai za su sha folic acid ba, a'a. A ƙa'ida kamata ya yi tun kafin ki samu ciki ki dinga shan folic acid, ta yanda ko da za ki samu ciki akwai enough folic acid a system ɗinki wanda za a yi amfani da shi gurin fara developing baby da kika ɗauko. And an fi buƙatar folic acid a first 3 months na ciki, ba wai a sauran watannin cikin ba a buƙatar shi ba, a'a, an fi buƙatar shi a first 3 months na ciki. So kin ga yana da matuƙar muhimmanci, idan dai har kika san kina so ki samu ciki, to ki dinga shan folic acid. Sai ki je a rubuta miki dose ɗin da ya kamata ki sha. Dinga shan folic acid tun kafin ki ɗauki ciki har zuwa lokacin da kika ɗauki ciki. Sannan bayan kin ɗauki ciki sai kina zuwa ANC, wato awon da mata suke zuwa yayin da suke da ciki. A nan ne za a baki shawarwari muhimmai waɗanda za su taimaka miki da bebin da kike ɗauke da shi, har kan amfanin shi wannan folic acid ɗin. Allah ya sa mu dace.